A yanzu haka dai a iya cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Tuni dai ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ce ta riga ta shiga yajin aikin sai baba ta gani. Don irin abubuwan da suke bi, musamman dai ga gwamnatin tarayya, akwai kuma alƙawura da dama da aka yi waɗanda har yanzu ba a cika su ba. To koyaushe ne ake sa ran cewa su da wannan yajin aikin? Abin da za a jira a gani kenan. Haɗiyar ƙungiyar ƙwadago suna ci gaba da tattaunawa da gwamnatin tarayya akan kiki kaka da aka samu tsakanin su ɓangarorin guda biyu. Mana cewa ita gwamnatin tarayya tana ganin cewa 30,000 bai kamata amince a halin yanzu ba, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwadago kan ce ta riga ta tsaya kai da fata cewa sai an biya naira 30,000 tare da gwamnonin jihohi baki ɗaya. To ko yaya za ta kaya? Abin da za a jira a gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne yake maka sallama cikin shi na 195 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Gwamnatin tarayya ta ce ba za ta iya biyan buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba saboda wasu dalilai. Idan dai za a yi tunawa, ƙungiyar ƙwadago dai ta yanke shawarar shiga yajin aikin sai babu ta gani a ranar Talata 6 ga watan Nuwamba, matuƙar gwamnatin tarayya ba ta amince da biyan 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba. Ƙungiyar dai tana zargin gwamnatin tarayya da sauya magana akan shawarar da aka cimmawa yayin zaman tattaunawar da suka yi akan lamarin, inda ta ce a zaman ne aka amince da naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Duk da cewa an shirya gudanar da zaman tattaunawa a ranar Lahadin da ta gabata, amma ƙungiyar ƙwadagon ba ta halarci zaman da aka yi a ofishin sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ba. Boss Mustapha ya ce abu ne mai wuya gwamnati ta iya biyan naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, duba da cewa jihohi da dama ba su iya biyan albashi, ballantana a yi maganar ƙari. Ƙungiya mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa da tabbatar da samun shugabanci na gari Serap ta buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya sa a fara gudanar da bincike akan gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje bisa faifan bidiyon da ke nuna yana karɓar cin hanci. Yanzu haka dai majalisar dokoki ta jihar Kano tana binciken Ganduje akan faifan bidiyon da ke nuna yana karɓar dalolin Amurka da ake zargin cin hanci ne daga hannun 'yan kwangila. Ƙungiyar ta buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya umarci ministan shari'a da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa su fara gudanar da bincike akan bidiyon tare da ba ɗan jaridar da ya wallafa faifan bidiyon Jafar Jafar kariya. Serap ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da mai ba da shawara ta fuskar shari'a Bami Sofiya Adeyanju ta raba manema labarai. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shawarci shugaba Muhammadu Buhari cewa ya zama mai taka tsantsan da dukiyar ƙasa. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a matsayin raddi ga shugaba Muhammadu Buhari bayan ya ba ƙasar Gini Bisau kyautar maƙudan kuɗaɗe. A makon da ya gabata ne shugaba Muhammadu Buhari ya ba ƙasar Gini Bisau kyautar dala 500,000 gabanin zaɓen ƙasar da za ta yi a ranar 18 ga watan Nuwamba na shekara ta 2018. Ministan harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama ya sanar da hakan yayin da ya karɓi baƙuncin wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Gini Bisau a Abuja. Onyeama ya ce gwamnatin tarayya za ta ba ƙasar Gini gudunmuwar kayan aiki da motoci domin ta samu sukunin yin zaɓe a cikin nasara. Sai dai a cikin wata sanarwa da Atiku Abubakar ya fitar, ya ce arzikin Najeriya kamata ya yi amfani 'yan Najeriya, tare da zargin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da yin almubazzaranci da dukiyar ƙasa. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Farfesa Hafiz Abubakar ya ziyarci ofishin jam'iyyar PDP tare da rakiyar ɗimbin magoya bayansa domin nuna sha'awarsa ta yin takarar kujerar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Idan dai za a yi tunawa, a makon da ya gabata ne Farfesa Hafiz ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa PRP bayan ya zargi PDP da rashin karrama shi, duk da kasancewar ya yi murabus daga mukaminsa domin komawa cikin ta. Farfesa Hafiz ya aje mukaminsa na mataimakin gwamnan jihar Kano ya koma jam'iyyar PDP ɓangaren Kwankwasiyya da niyyar samun tikitin tsayawa takarar gwamna. Don kafin Farfesa Hafiz ya koma PRP da tsohon kwamishina kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP Salisu Sagir Takai ya koma jam'iyyar PRP domin yin takarar gwamna bayan takarar da yake yi a PDP ta samu cikas. Da yake jawabi yayin ziyarar da ya kai ofishin jam'iyyar, Farfesa Hafiz ya ce ya shiga PRP ne saboda kyawawan manufofinta da ya sani tun a shekara ta 1978 lokacin yana ɗalibi. Mataimakin babban sakataren jam'iyyar APC Yekini Nabena ya buƙaci hukumomin tsaro su binciki ganawar da Atiku Abubakar ya yi da wasu shugabannin jam'iyyar PDP a ƙasar Dubai. Idan dai za a yi tunawa, kwanan baya Atiku Abubakar ya gana da wasu jigajigan jam'iyyar PDP a ƙasar Dubai. Nabena ya bayyana ganawar da Atiku Abubakar da abokin takararsa Peter Obi da shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus suka yi a matsayin abin dariya. Nabena ya buƙaci hukumomin tsaro su duba duk wani motsi na kuɗi, musamman ga 'yan siyasar da ke da sanayya a gida da waje.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai.
A ranar Litinin ɗin nan an wayi gari da cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da sauran ƙungiyoyi da suke mara mata baya ta yi fahimci lalle ne akwai buƙatar ta tafi yajin aiki a ranar 6 ga wata, wato ma'ana ranar Talata nan mai zuwa idan Allah ya kai mu. Idan har gwamnatin tarayya tare da gwamnonin jihohi ba su amince da ainihin kuɗaɗen kai mafi ƙarancin albashi naira 30,000 ba. Ƙungiyar ƙwadagon ta ce babu gudu babu ja da baya kan wannan batu, duk da yake an ji su ƙungiyar wato gwamnonin Najeriya baki ɗaya sun ce za su iya biyan naira 22,500 akan batun da suka shafi mafi ƙarancin albashi, yayin da ita ƙungiyar ƙwadagon ta dage kai da fata cewa waɗannan kuɗaɗe ba za su yi ba sai an kai naira 30,000. To wannan ranar Litinin ɗin nan an ga ita da ƙungiyar ƙwadagon da kuma gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin ministan ƙwadago kenan Chris Ngige suna tattaunawa sun garkama ƙofa. Kawo lokacin haɗa wannan shirin ba su fito ba daga waccan tattaunawa da ake ganin cewa doguwa ce kuma komai na iya faruwa. Shin za a wanye lokaci guda? Abin da za a jira a gani kenan, domin irin wannan taro gwamnatin tarayya ta kira tsakanin tarayyar ƙungiyar ƙwadagon domin su zauna kuma a lalubo hanyoyin da za a bi domin magance abin da ya faru, musamman dai ganin cewa ba a tafi yajin aikin ba, amma ƙungiyar ƙwadagon ta ki zuwa. To amma na ranar Litinin ɗin nan ƙungiyar ƙwadagon a yanzu haka suna nan suna wancan taron don ganin cewa kai ƙarshe. To ko ya za ta kaya? Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Ita kuwa tuni ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta riga ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. Ta ce akwai batutuwan da suka shafi maganar rashin yarjejeniya da kuma rashin cika alkawarin da aka yi tun a shekaru da dama da suka wuce, musamman shekaru 10 da suka wuce, wanda ba cika wacce yarjejeniyar ba, kuma har yanzu babu wani abu da ake ji daga gwamnatin tarayya. Duk da yake waɗansu suna kallon cewa gwamnatin tarayyar ai ta bar ɗansu kuɗaɗe a kwanakin baya, naira miliyan 20,000, domin malaman jami'o'in su yi wani abu da shi, yayin da su malaman jami'o'in suka ce ai wannan dama na jami'o'in ne, ba nasu abin da suke buƙata ba kenan. Akwai batutuwan da suka shafi maganar tsare-tsare da kuma gyare-gyare da alƙawuran da aka yi domin a kawo ci gaba a wannan jami'o'in, amma hakan bai yiwu ba. To ko yaushe ne su malaman jami'o'in za su dawo wannan yajin aikin? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Akan batun da ya shafi harkar tsaro a Najeriya, ana ci gaba da ba da shawarwari kan yadda ya kamata a shawo kan matsalolin daga bangarori da dama domin a samu tafiya ɗaya mai kyau a Najeriya. Wani malamin addinin Musulunci a jihar Kaduna, Sheikh Abdul Ahad Inyas, ya yi ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar zamantakewa tsakanin wanda ba musulmi ba da kuma musulmi, don ganin cewa an fahimci juna kuma an samu zamantakewa mai kyau tsakanin su domin Najeriya ta samu abin da ake buƙata.
Dama shi rashin jituwa da rashin fahimta in ya faru, ya kamata faƙul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum. Ya kamata duk wani babba yake cikin addinin Musulunci da kuma addinin Kirista su hadu, su tsaya, sannan su yi shawara a tsakaninsu ya za a yi a kashe wannan fitina wanda ya taso. Saboda manzo Allah yana cewa alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. A fitna yana nan kwance yana bacci. Allah ya tsine wa duk wanda ya tada shi. Kuma tada fitina bai da amfani. Kuma shi yaƙi babu mai nasara a ciki sai wanda ya yi yaƙi saboda Allah. Sahabbai da masu jihadi fi sabilillahi su suka yaƙi. Abin da ya sa suka samu nasara shine duk wanda aka kashe zai tafi aljanna, wanda kuma ya kashe to zai samu ganima. Amma duk wani yaƙi na siyasa ko don ko na ƙungiya ko na wani abu, in mutum ya kuskure ya mutu a ciki, kar ya ma Allah wayo. Walazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jahadu fina, akwai jihadi da yawa wanda aka yi amma ba fina ba ne. Fi aljihu ne ko fi naira, amma laisa fillahi. To saboda haka dole a sarkaka zuciyoyi, a yi a ƙara imani, a ƙara kusanci ga Allah tabaraka ta'ala, a yi adalci, musamman manya, musamman 'yan siyasa, su tabbatar wannan mutane halittan Allah ne, kuma Allah yana son halittan nasa. Amma yana cewa wanda Allah ya fi so, in ji manzo Allah, shine wanda ya fi amfanin halittan Allah, saboda halittan iyalin Allah ne. Allah ne ya aje su a bayan kasa. To amma mutane da yawa suna amfani da bukatansu da matsayinsu da kuma bukatansu na duniya su dinga ingiza wasu samari saboda su dinga tashi suna yin wasu abubuwa wanda bai dace ba. Wannan ya kamata jagorori na addini, fastoci, cardinal ne, Su manyan-manyan malamai da shehunai ya kamata duka a dinga ma mabiyansu nasiha, a yi masu bayani akan bambancin yaƙi saboda Allah da kuma yaƙi saboda siyasa. In mun gane wannan, insha Allah, Allah tabaraka ta'ala zai taimake mu.
Sheikh Abdul Ahad Inyas ke na wani malamin addinin Musulunci ke faɗa albarkacin bakinsa tare da jawo hankali kan muhimmancin zaman lafiya da kuma abubuwan da ke faruwa musamman dai a Najeriya, da ya ce akwai buƙatar a mai da hankali domin a tafi tare kuma a tsira tare. Akan batun da ya shafi tattalin arzikin Najeriya, Malam Abdullahi Abubakar Gwandu masani ne kan tattalin arziki, malami ne kuma a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Kaduna, ya yi ƙarin haske ne tare da fashin baki kan abubuwan da ke jawo hauhawar farashi da kuma irin matsalolin da ake ganin tattalin arziki yana fuskanta a waɗansu wurare baki ɗaya da kuma irin abubuwan da ke jawo shi.
Ba abu ɗaya ba ne, biyu ko uku a masu kawo jawo tashin farashin kaya. To amma babban dalili dai wanda ke jawo tashin farashin kaya shine na farko ƙarancin kaya. Idan ƙarancin kaya suka yi ƙaranci kwatanci da yadda ake buƙatar su.
Kamar misali kwanakin baya da aka samu hatsaniya a jihar Kaduna, an samu ƙarancin shigo da kayayyakin abinci har a wasu wurare za ga wayannan ababen gaba ki duk sun ta farashin sai
Eh, to ai kaga tunda Kaduna birni ne, duk wanda a cikin garin Kaduna ba noma ake yi ba, sun dogara ne da a kawo musu daga ƙauyuka. Ƙauyuka su suke noma su kawo su sayar. To idan aka samu irin wannan tashin hankali ko irin wanda aka riƙa samu a arewa maso gabas da Boko Haram ɗin nan, kaga su ba za su iya noman ba don kowa yana ta kansa ne misali. Sannan ba ko wanda zai ɗauka kai musu shi ma yana taran sa na tunanin idan ya je ya kai kayan nan me zai faru da shi. Yan kasuwa ma da kamfuna ba za su je can su yi ba ko su kai. To kaga kayan nan za su yi karanci, farashin su zai tashi misali. To akwai kuma waɗansu dalilai, idan kuɗaɗe suka yi yawa a hannayen mutane amma kuma babu kayan sosai, shi ma dai maganar karanci ne, ko kuma buƙatar kaya ta yi ƙarfin kayan da suke ƙasa, wanda ake kira turanci demand pull inflation. Akwai kuma wanda ya shafi kayan da ake sarrafawa ko a masana'antu ko a gona ko a shigo da su. To idan su kayan da za a sarrafawa sannan a yi wasu, da kuma kuɗin da ake biyan ma'aikata masu yin wannan aiki, duka waɗannan aka samu hawan waɗannan abubuwan, to la shakka babu su kayan idan aka yi, domin masu yin su 'yan kasuwa ne kuma riba suke nema, kuma za su ɗora ribar su, to farashi zai hau. Akwai kayan da ake fitowa daga su da ƙasashen waje. To idan wani lokaci aka samu hauhawar farashi daga can ƙasashen waje, ko kuma farashin kuɗin da za a yi amfani da su a shigo da kayan nan ya hau, to duka kayan za su zo da tsada, su kuma 'yan kasuwa za su sayar ma 'yan ƙasa da tsada, saboda ka za a samu farashi. Akwai dalilai wanda ya shafi bankuna, akwai dalilai wanda ya shafi waɗansu matakan da gwamnati take ɗauka na kare tattalin arziki ko hana shiga da kaya ko hana fita da su.
Malam Abdullahi Abubakar Gwandu ke wani masanin tattalin arziki mai ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar tattalin arzikin Najeriya da kuma hauhawar farashi. Shi kuwa barista Elizabeth Abubakar lauya ne mai zaman kansa a jihar Kaduna. Ya faɗa abubuwa da shafi maganar matakan da aka bi don samun kyakkyawan tsaro a jihar Kaduna da kuma irin abubuwan da ya kamata yanzu a ce an riƙe su domin a ci gaba da zaman lafiya a kowane ɓangare baki ɗaya.
Muna roƙon Allah kada irin waɗannan abubuwan su ƙara faruwa a ma Najeriya, ba jihar Kaduna ba. Allah ya kawo ƙarshen irin wannan zaman tsarguwa da al'ummominmu suke yi. Lokacin da abin ya faru, a lallai saɓanin abubuwan da suke faruwa a wasu jihohi da kuma abubuwan da ke faruwa a baya, gwamnan ya yi yunkurin da mutane suka yaba na zuwa kai tsaye wajen daƙile da kuma kawo ƙarshen matsalan. Ba ma kawo ƙarshen shi ta hanyar jawabi ko ta hanyar sa takunkumi.
Takunkumi ga mutane kada su fita ba. A'a, ya yi yawace yawace a garuruwan da abin ya shafa da kuma unguwannin cikin Kaduna. Yana magana ma mutane akan su zauna lafiya, yana musu magana akan muhimmancin zamantakewa, yana musu magana akan yadda ta da hayaniya yake gurgunta tsarin zamantakewa da kuma arziki. To wannan abin da ya gaskiya ya taimaka sosai wajen kwantar da tarzomar, kuma mutane da yawa na tabbata sun ji daɗin abin da ya yi. Kuma wannan abin da haka shugabanni za su riƙa yi, lallai da za mu samu sauƙi wajen abubuwan da ke faruwa da mu na hatsaniya wajen zaman lafiya da kuma irin tsarin zamantakewa mu.
Matakin da gwamnan jihar Kaduna ya ɗauka na gagama al'umma a cikin gidajensu na awa 24, wasu sun yaba, wasu kuma suna ganin cewa ai an shiga haƙƙin bil'adam. A matsayin ka na masani kan harkokin shari'a, ya ka kalli wa'annan batutuwa guda biyu?
To ai ban san abin da suke nufi da haƙƙin bil'adama ba. In suna nufin abin da yake rubuce ne a kundin tsarin Najeriya wanda yake ƙarƙashin sashe na 4, wanda ya ba kowane ɗan adam, musamman ɗan Najeriya, daman yayi walwala, daman yayi magana, daman ran shi da sauransu, in wannan suke magana, to ai takunkumin da aka sanya da kuma zaman da aka yi a gida bai saba ma wannan tsarin ba. Ka kaddara waɗanda suke irin wannan tunanin, in su ne aka tsayar a wasu garuruwan aka kashe su, ina maganan fundamental rights ɗinsu, ina maganan haƙoƙi ga mutumin da yake tafiya, ya fito Maiduguri ko ya fito Kano ko ya fito Sokoto ko ya fito Katsina, bai ma san abin da ke faruwa ba, ya zo ya fada cikin gungun matasa, suka tsaye da shi, suka fidda shi daga motarsa, suka mashi yankan rago, suka kona motan. To ina haƙi a wurin? In haka aka yi ma mutanen da suke maganan suna da haƙi, da ma suna raye ne su yi maganan haƙƙinsu. Ai in ba zaman lafiya ba wani haƙƙin da za a samu. Mutumin kuma da yake cikin hayaniya da hatsaniya ba shi da batun tunanin haƙi. Haƙi yana faruwa ne in mutane suka zauna lafiya. Yanzu ba gashi ba a yankin Borno, a yankin Borno ana yaƙi. Wata mata na karanta a jarida, tafiya take goye da ɗanta, aka cillo bindiga ya harbe ta. Ba ta cikin 'yan Boko Haram kuma ba ta cikin sojoji, amma haka Allah ya kaddara rayuwarta ta ƙare. To ina haƙi a wurin? Inda zaman lafiya da zamantakewa mai kyau ne tsakanin mutane, ana kasuwanci, ana tafiyar da harkoki lafiya lau, kowa na harkarsa ba tare da an tsangwame shi ba, to lokacin ne za ka yi maganan zaman lafiya. Zaman lafiya ba shi ga mutumin da yake cikin tashin hankali ko kuma yake cikin wahala ko kuma yake cikin hatsaniya. Ko a zaman da muke na zaman lafiya da muke din, akwai mu da yawa waɗanda haƙƙinmu ba wani abu ne gare mu ba.
Barista Elizabeth Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, ke duba lokacin bakinsa kan matakan da aka ɗauka na tsaro a jihar Kaduna. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i na jihar Kaduna ya zaɓo Dr. Hadiza Balarabiya a matsayin mataimakiyar shi a zaɓen 2019 mai zuwa. Kan wannan ne 'yan Najeriya suka bayyana ra'ayika mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Abdullahi Umar cewa Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Musa Abdullahi shi kuma cewa Allah taimaki Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, saura Mr. Bulus na Jos. Haruna Muhammad Tata cewa to Allah ya kyauta ya kuma tabbatar da alkhairi, ko daga Haruna Jos, unguwar Rogo 'yan Zuma. Shi ko Abubakar Edi Marafa shigowa da cewa to kamar koyaushe fatan alheri shine abin da muka sa a gaba, domin a gani kuwa wannan al'amari abin jinjina ne. Lawan Ashiru Yan Doma shigowa da cewa gaskiya mun daɗin wannan batu da kuma ƙuduri na Malam Nasir El Rufai, Allah ka ba mu nasara a zaɓen 2019. Shi ko Muktar Muktar shigowa da cewa gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufai yayi daidai, domin a jihar Plateau kusan hakan ma aka kwatanta ai. Shi ko Muhammad Tahir shigowa da cewa PDP ce za mu zaɓa. Dan Azumi Dauda shi ma cewa wannan yayi, sai dai sabon salo ne a arewacin Najeriya. Aminu Hassan Fago shigowa da cewa gaskiya hakan yayi daidai, duba da yadda mata suke ikirarin ba a damawa da su a dukkanin gwagwarmayar siyasa. Sako daga Aminu Hassan Fago mai jaka Terminus. Alhaji Yaro Bulbula cewa yayi wannan zaɓin yayi, Kaduna sai malam naku har kullum, Alhaji Yaro Bulbula Jos. Yahaya MKY gama cewa wannan zaɓin yayi daidai, muna yi musu fatan alheri da fatan za mu samu nasara a cikin wannan tafiya tamu. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin karantawa, domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku kan salon mulkin waɗanda suke mulkantan ku a madafun iko. Mun gode.
Wasiƙu masu kallo tare da saurare kenan Baban Gida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi da Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonnin ku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance.
A garuruwan ku, ƙananan hukumomin ku, jihohin ku da ma ƙasashen ku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo saƙon naku ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin da ke cewa sai Allah sake haɗa.